Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 12. Kamar zai kuka ya ce, "Salma, kada ki min haka, komai da ya faru ke ce sanadi." Ashirin ya haɗe rai yana faɗin, da alama mahaukaci ne. Zara ta ce, da alama kam. Fatima ta ce, babu mamaki fitowa ya danginsa ban sani ba. Tana rufe baki Salma ta dora da faɗin, dube shi, kai bai maka kamar ɗan shaye-shaye ba? Ina jin abar ya sha take faɗa mishi ƙarya da gaskiya. Sadiq ya tres a wajen ya kafe ta da idanu, jin furcin da ya fito daga bakinta. Duk da ba ƙarya ta faɗa ba, amma sai yake ganin ya cancanci ta yi mishi kara. Ashirin mai fusko shi tare da tura shi gefe, ya durƙushe ya dafe sai ta zuciyarsa yana tayi. Suka shige mota suka wuce, ya miƙe da kyar ya wuce motarsa. Sai dai abin bakin ciki ya ga ta yi faci, ya durƙushe ƙasa ya fasa ihu. Zara ta ɗan hango ƙamshin gaskiya a maganarsa, bugu da ƙari rikicewar da Salma ta yi daga farko. Wasu wasu ya shiga zuciyarta har sai da ta fito da shi sarari. Sai nake ganin kamar da gaske yake ya san ki. Shi ne wanda muka gani a kantin siyayya, sannan muka ƙara ganin sa a asibiti. Ya tambaye mu wata da ke tsaye kusa da mu. Kuma a dukkanin lokutan neman ki muke yi muna rasawa. Yau kuma kai tsaye an baji sunanki. Salma ta juya tare da sakan mata wata uwa harara ta ce, ina ce lokacin da kika fito daga mota sunana kika fara ambata. Ke a tunaninki bai baki na yin tsinci sunan ba? A shirye mai shiru yana nazari. Yayin da maganganun da taɓa mishi suke mishi yawo a masarrafar kai. Subhanallah. Idan kana wani tunanin wani abu ne, to kai ka kawo cirewa, domin a inda bai dace ba kake. Ai ka daraja aure. Tura ta kai bango. Idan ka ce za ka haɗa hanya da ni za ka janyo wa kanka damuwa ne a ƙarshe. Ka daina ɗauka wa kanka zunubi. Da sauri ya dube ta, ta taɓe baki ta ce, gwara ka mai da hankalinka akan tuƙin da kake yi. Kana gani ya riƙe min hannu amma ka kasa taɓuka komai. Har sai da na roƙa tukunna ka kawo min ɗauki. Ashirin mai girgiza kai kawai yana wani tunani. Sai daga banta ya bada ras, ta lura kamar ya ɗauki haske akan lamarin. Yana tsayar da motar a wajen ajiye motoci, ta ɓalle murfin ta shige ciki, ta dangana da ɗakinta, ta marza mukulli. Ta fara kaiwa da komowa tana tunanin abin da ya faru. Hankalinta a matuƙar tashi. Aka yi nokin, ta yi saurin zare mukulli ta koma inda take. Sannan ta ce, shigo mana. A buɗe ƙofar take. Zara ta shigo ta ajiye mata leda, ta juya ta koma. Salma ta sauke ajiyar zuciya. Ta ɗauka wani zancen ne da ya shafi abin da ya faru yau. Ashe siyayya ta ce aka kawo mata. Tun daga ranar 20 ya zuba mata idanu, yana lura da kowane motsinta. Ranar ta fita sayayya tare da 'yan biyu, sun gama suka fito suna tafiya a nutse. Baki ɗaya suna sanye da dogayen hijabai ne har ƙasa mai hannuwa, babu wacce ta saka niƙab. Fatima ta dafe kai ta ce, gosh, na yi mantuwa. Da ranar da nake baku labarinsa. Sun yi mamakin wannan mantuwa, tunda tun gida take hirarsa. Zara ta ce, mu koma in raka ki. Salma ta ce, ina jiran ku a mota. Ta wuce wajen mota, ta gaji ainin ba za ta iya da wannan jiga ka dawo ɗin ba. Tana saka ledojin a gidan baya, ta ji kamar mutum kusa da ita. Bugu da ƙari kamshin turaren da ba za ta iya mantawa da shi ba. Tana juyawa ta ci karo da Sadiq. Sai dai gabanta ya faɗi. Ta juya tana neman hanyar guduwa. Sai dai ya tare hanyar da ƙafafu da hannuwa da shi kanshi gaba ɗaya. Salma ta yi baya da sauri tana ƙiƙifta idanu, baki ɗaya jikinta rawa yake. Takaicin abin da ya mata ya saka ko kallon shi ba ta sanyi. Ya kama hannunta ya riƙe gam, ta fara kicin ya kwacewa tana faɗin, ka sake ni. Ba zan sake ki ba. Ni mijinki ne. Daga nan babu inda zaki tafi sai gidanmu. A fusace ta ce, ka matsa min ko kuma in yi maka ihu. Ya goya hannayensa ya ƙirje ce, ki min ihu. Dama ranar kin kira ni ɗan shaye-shaye a gabana ko kara baki min ba. Ya gaba yana janye da ita, ya buɗe mota ya tura ta, ya rufe. Ya zagaya ɓangaren direba ya murza mukulli tare da tada injin, sannan ya danna ta akan kwalta. Da fashe da kuka, haushi ya kama sa, ya daka mata tsawa. Babu shiri ta shiru tana gunjin kuka. Fito yan biyu daidai da fitan motarsa daga harabar wajen, Fatima ta fasa ihu tana faɗin, Mabani ya sace ta. Zara ta fashe da kuka ta ce wannan mutumin ne da ya kama mata hannu nan. A ɓangaren sa Salma kai tsaye wuce da ita gidan shi, yana mata magana ta kamar bata ji shi ba. Haushi da takaicin abin da ya mata ya tarniƙe mata zuciya. Ta kawar da kai ta taɓi baki ta ce, ba zan fito ba, kamar yadda ni inda ka ɗauko ni. Zagayawa inda take buɗe, babu zato babu tsammani sai dai gani ta ya sunkuya ya saɓe ta kamar FBB. Tana kici ne ƙwace kanta ta kasa. Ya wuce falo ya haura da ita sama, ya soke ta akan kujera. Ta fashe da kuka tana faɗin, ni ba zan yadda ba sai dai kamar yadda ni inda ka ɗauko ni. Ni ka rabu da ni in koma inda na fito ba zan zauna da kai ba. Na gama auren. Aure ne na fasa shi kenan. Sai da kama ta tsawa fuskar sa ɗauke da tsantsan ɓacin rai ya ce, babu inda zaki je, kina nan gidan mijinki. Ta fashe da kuka tana girgiza kai.
Ta cika mishi kunnuwa da kuka, ya taso mata da faɗa. Kina wuka ne? Daga mace ta je ta ce na mata ciki shikenan sai ki ɗauka ki yafa a kai? Ki riƙe magana ki zauna a kanta? Har ki kwashi ƙafafu ki tafi gida yaji ba tare da kin bincike akan gaskiya ba? Salma ta durƙushe a ƙasa tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Wace gaskiya bayan tsohon cikin da na ganta da shi?" Sadiq ya ware idanu cike da takaici ya ce, "Oh, kuma duk nan nake da abin da zan iya mata ciki da shi?" Salma ta tsage ta da kukan, ta kafe shi da idanu. Tuhuma da haushinsa fara a ranta, ta ce, "Na ga hoton ku a tare ai. Abu ne ka aikata don haka rabu da ni. Ba na son jin komai dangane da ita. Kamar yadda ni inda ka ɗauko ni kawai shine yaran da zan fahimta a yau. Kamar yadda ni Fatima da Zahra suna can suna jira na." Ya riƙe ƙugu da mamaki yana kallon ta. Ta fasa ihun da sai da ya toshe kunnuwansa. Ya zaro idanu ya ce, "Ke baki da hankali ne ke min ihu? Babu inda za ki je, kina nan tare da ni. Dole ki tsaya in yi miki bayani. Ai dukkanin abin da ya faru ke ce sanadi, ke ce kika janyo min." Yau ta ga abin da ya fi ƙarfin kanta. Har yake iya kallon ta ya furta mata ita ce ta janyo, ita ce sanadi. A fusace ta ce, "Haka iya kallon tsabar ido na kana faɗa min ni ce na janyo, ni ce sanadi? Yaushe muka yi da kai na ce ka je ka aikata? Ko kuma za ka yi min abin da ake cewa naɗe tabarmar kunya da hauka? To ba za ta saɓu ba." Ta fashe da kuka kafin ta ɗora da faɗin. "Ka fita min daga wannan gidan, ba zan zauna inuwa ɗaya da mazinaci ba." Ya nufo inda take gadan gadan, ta fara ja da baya. Baki ɗaya jikinta yana rawa tana da dukan da ya taɓa yi mata. Tana ja da baya tana girgiza kai, har ya haɗa ta da bango. Ta juyar da kanta, hawaye suna kwaranya daga idanuwanta zuwa fuskarta. Ya sassauta murya ya ce, "Tun da ke ce kika haɗa komai, dole ki tsaya ki ji yadda aka kika janyo faruwa abin." Ya ja fasali ya ɗora da faɗin, "Saudat," a shirinsa na bata labarin abin da ya faru. Ta fasa ihu a karo na biyu, yi baya da sauri ya daka mata tsawa. Ta yi shiru tana girgiza kai tana hawaye. Ya ce Saudat ta haifi ɗa namiji, amma bai zo da rai ba, ta yi tafiyarta. Abin da ya faru shine Saudat ta fara gani na a club. Ran da na kira ki kika kashe min waya. Shine washe gari kika same ni durƙushe a falo ina kuka. Babban kuskure na shine zuwa wajen da na yi. Na ce miki kada ki kashe wayar amma kika kashe, ni kuma na jawo shi na tafi. Inda a ranar ne Saudat ta fara gani na. Ta nemi mu kulla soyayya ban amince ba. Sanin kanki ne bana neman mata. In ma ke baki sani ba, duk wanda zai ba da shaida ta zai ba da shaida ina shaye-shaye, amma bana hulɗa da mata. Sanadiyar abokai da suka dinga nuna min bai kamata na disga ta ba. Na saurare ta sama-sama duk da ban wani saki jiki da ita ba. Tun daga lokacin Saudat ta kafa min ƙahon zuƙa da takura, inda na je kulab cikin abokai tana maƙale da ni, duk da ba wani fuska nake ba ta ba. Ganin ba za ta samu jawo hankali na gare ta ba, ta yi amfani da ƙwayoyin ƙara sha'awa, ta fakaice ni ta saka min a cikin barasa. Salma, ya yake so in yi? Da buƙatar ki da nake kin ƙi saurare na. Ga ƙwayar sha'awa an samun ga maye na giya. Ba na cikin hayyaci na. Ban tashi sanin abin da ya faru ba sai bayan na dawo hayyaci na. Tun bayan da na farka na fahimci abin da ya faru, na ji na tsana kaina. Na ji komai ya fitan min akai. Salma, tun da nake ban taɓa aikata zina ba, sai a wannan ranar, a sanadin kayan maye da sau kusan min da hankali, da kuma ƙwayoyin ƙara sha'awa, na aikata ba tare da na iya hana kaina ba. Shine na koma gida ina kuka har kika tarar da ni. Daga nan ban ƙara ganin ta ba sai ranar da ta bi ni ofishina, ta yi min magana ciki da ke gare ta. Sai kuma ganin ta da na yi a gidanmu. Ta durƙushe tana kuka tana faɗin, "A'a, ni ba zan zauna ba, ka ƙyale ni in tafi." Sadiq miƙar da ita ya haɗa ta da bango. Da murya mai nuna umarni ya ce, "Babu inda za ki je. Dole ki zauna tare da ni da taban da kika jawo min." Ta katse shi da faɗin, "Tunda ni na ce ka je ka fara shaye-shaye ba, ta yaya za ka ɗora min laifi akan abin da kake aikatawa tun kafin ka sani? Ni Salma da shaye-shayen ka na ganka. Don haka kada ka ce za ka ɗaura min jakar tsaba 'yan tsaki sai ta bina. Ina zaman zama na ka janyo min yamuɗi da kanka a ƙoƙarin ka na son ɓoye laifinka." Yayi ƙasa ƙasa da murya da rarrashi ya ce, "Please mana ki haƙuri mu yafi juna. Salma, na daina shaye-shaye, na daina zuwa club, na daina halayya mara kyau." Hawaye suna zuba akan fuskarta ta ce, "Ni ba zan zauna da mai dukan mace ba." Sadiq ya ware idanu sai kuma ce, "Oh, na tuna. Waye wannan da na ganki a gaban motarsa? Ba ki da hankali ne? Da aure na akan yi ke zama a gaban motar wani ƙato? Da ke nake, kina hauka ne?" Ita ba wannan ba ne a gabanta, kawai mai da ita inda ya ɗauko ta. Ta fasa mishi ihu a karo na uku ta ce, "Na ce ka mai da ni inda ka ɗauko ni." A tsawace yana nuna ta ya ce, "Kin yi kaɗan da aure na akan ki in zuba miki idanu kina hawa gaban motar wani ƙato, ina yawo da ke a gari." Ta tunkuɗe shi a karo na biyu tana mai fashewa da kuka. Sadiq ya zube akan kujera ya dafe kansa, yana jin kukanta a cikin ransa. Miƙewa ya ƙarasa inda take, fuskarsa cike da damuwa. Ya durƙusa a gabanta ya ciro hankacif. Ya tallaɓo haɓata yana share mata hawaye yana mata magana cike da rarrashi. "Salma, kin sani ina matuƙar son ki, kuma har yanzu babu abin da ya sauya a san da nake miki. Ke matata ce.
Ki bar mu rayu a cikin farin ciki, ki sassauta wa zuciyata wannan gudun tseren da kika tilasta mata yi. Tunda kika tafi nake damuwa. Na nemi ki dukkanin inda nake tunanin zaki je, amma ba nan. Ina cikin damuwa, ina son ki sosai. Da ina da hali sai na buɗe miki ƙirji na kin gani yadda son ki yake gudana a jini na tamkar jinin jikina. Bana fatan rasa ki a rayuwa. Kin wuce dukkan yadda yake tunani a cikin zuciyata. Ke ce bugun zuciyata. Ya ɗora hannunsa a saitin zuciyarsa, ta fasa mishi ihu tare da ja da baya. Haushi ya kama shi, miƙe ya fice. Ta bayan shi da kallo tana mai ci gaba da kuka. Yana wucewa ganin da ta miƙe da sauri ta fita. Tana tafiya har tana haɗuwa da gudu ta sauka ƙasa. Ta nufi ƙofa. Tana janyowa ta je ta a kulle. Ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Ta miƙe ta haye sama, ta ci karo da shi yana sanye da ɗan guntun boxer. Ta saka hannuwa ta rufe fuskarta. Gani yadda ta yi murmusa, ya kama kafaɗin ta ce, "Salma, me kuma?" Ta ture hannunsa ta yi baya. Ya bi ta har ya haɗa ta da bango, ya sama da hijabin da ke jikinta. Ya sama da ita ya wuce ban ɗaki. Ya saka mata shawa. Tana fusgewa yana watsa mata ruwa yana dariya. Da salansa na sanya saka ta ta huce. Ganin zai manna mata hauka ta rabu da shi ta ci gaba da kukanta. Dole ta soye wasu kayan tunda ya jiƙa wannan. Ta same shi a falon sama da ce, "Kamar yadda ni inda ka ɗauko ni, yan biyu suna jira na." Sarki da dan kalle ta ce, "Shh. Ki daina ɓannatar da hawayenki, kin dawo gidan mijinki kenan." Jin haka ta kware baki ta cigaba da sunduma kuka, har da birgima a ƙasa kamar ƙaramar yarinya. Sadiq ya zuba mata idanu kawai yana kallon ikon Allah. Ganin abin da yi ne, yi mata tsawa, babu shiri ta ɗauko nutsuwa ta yafa a kanta. Daga kausan murya ya ce, "Da kika tafi ina kike zaune?" Daidai ta razana da tsawar da ya doka mata sakwanni kaɗan da suka wuce, amma hakan bai hana ta nuna tarjiya ba. Ta yi mishi kamar da dutse yake magana. Ya tsare ta da idanu da kallon da ta kasa jurewa, har sai da ta yi magana. Da murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina wajen Ummi mahaifiyata." Sadiq ya faɗi da fuskarsa da fara'a na jin ta haɗu da mahaifiyarta. Ya ce, "Amma na taya ki murna. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu je in gaida ta." Ita fa idan yana magana za ta zauna a gidan ko kuma shi zai je wajen ummanta, haushi ne yake kama ta. A sanadinsa abbanta yana fushi da ita, sannan yanzu yana mata magana ta haɗa shi da ummanta. Wato ita ma ta tar da ita akan auren ɗan shaye-shaye. Duk da ba shiri suke yi ba, amma tana son abarta. Kuma da kanta za ta same ta da ba ta haƙuri sai ya fi juna akan abubuwan da suka faru. Za ta iya durƙusawa a gabanta da roƙi gafara domin uwa uwa ce. "Babu inda zan je da kai, kamar yadda ni inda ka ɗauko ni," ta faɗa da murya mai fitowa da kuka. Wacce sai mai saurari ya kasa kunnuwa da kyau kafin ya tantance muryar da kuma kukan da ke fita da fita kalmomin. Sadiq ta fi kai tana caza mishi kai. Ya yasu ne fuska ya ce, "Kai Salma, kin gane kukan banza. Ki adana hawayenki zuwa anjima sai ki kukan mai dalili." Ta ware idanun ta ce, "Me?" Ya ɗage mata gida ba tare da ya farta komai ba. Ta baya da sauri yayin da gabanta yake lugudan faɗuwa. Ya gota ta yi wuce, ta zauna akan kujera ta yi tagumi, tana tunanin hanyar da za ta gudu daga gida. Kai tsaye kicin ya shiga, ya zage ya girka masa abinci, ya zuba a faranti, ya fito ya samu bata na. Ran shi ya bashi ta haura sama ne, tunda ya tabbatar dukkanin wata ƙofa a kulle take. Ballantana ya kawo a ransa ta gudu ne. Ya wuce sama zuwa ɗakin kwanansa. Ya sami ta takura a kujera. Ya ajiye mata abinci a gabanta ya ce, "Gashi, na dafa mana abinci mai ɗan karan daɗi." Dama a cike take fam, jiran dalili kawai take ta fashe. Ta saka mishi kuka tana wulla ƙafafu sama, tana rufe hannuwa. Aka te ƙwallo da farantin abincin ya watse a ƙasa. Jiyaran shi ya ɓaci, ya murtuke fuska da muryar tsawa ya ce, "Ke? Ki tashi ki gyara wajen nan, sannan ki tabbata kin girka min abinci yanzu, yunwa nake ji." Tana kuka tana rufe hannuwa ta ce, "Ni kamar yadda ni inda ka ɗauko ni lokaci yana ja." Wani mugun kallo ya watsa mata, babu shiri ta tsuke bakinta, ta yi shiru kamar ruwa ya cinye ta. Ta miƙe ta fara gyara wajen, tana yi tana goge hawaye. A lokaci guda tana tunanin hanyar da za ta gudu daga gidan kafin ya farga. Ta gama gyara wajen ta fita, ya bi ƙofar da kallo yana sakin murmushi. Ta ɗauki lokaci a kicin tana zirga-zirga girka mishi abincin kafin ta gama. Ta haɗa mishi kunu ta zuba ƙanƙara a ciki. Ta jera komai akan teburin abinci ta zauna ta yi tagumi. Ganin shiru ya biyo bayanta, ya daga fuskar tana goge mata hawayen da suke zubowa. Ya zauna a kusa da ita. Da kanshi ya bata sai da ya tabbatar da ta ƙoshi, sannan ya ce, yana zuba loma yana mata barkwanci. Ta biya mishi a lokaci guda tana tunanin hanyar da za ta bi ta gudu. Bayan ya wuce sama, ta tattara abubuwan da suka bata, ta wuce da su kicin. Ta wanke su ta ajiye komai a mazauninsa. Ta juya tana murɗa ƙofar kicin, ta ji ta a kulle. Ta buɗe ta sto ta samu a buɗe. Ta saki murmushi, sannan akwai ƙofa da suke shigowa da kaya. Sai dai abin haushi waccan ƙofa a kulle take. Ta fasa ihu tana jin kamar za ta yi hauka saboda zulumi da haushi.
Ta fito ta haura sama, tana buɗe ɗakin ta hango shi kwance akan doguwar kujera, idanunsa a lumshe. Ta sauke ajiyar zuciya tare da baza idanu, tana neman inda za ta hango makullin gidan. Tana tafiya cikin sanda kamar wata mara gaskiya, jita ya ce, "Idan akan makulli ne, ki daina wahalar da kanki." Ya zaro makullin daga aljihun wandonsa ya nuna mata, sai kuma ya mai da shi cikin aljihun boxer da ke jikinsa. Ya zage zip ɗin aljihun ya mai da dogon wandonsa. Ya limshe. Yana zuba bacci har da munshari. Sanin ba ta da hanyar da za ta iya ɗaukar shi ba tare da ya farga ba. Salma ta durƙushe a ƙasa tana hawaye, a haka bacci ya awon gaba da ita. Sai dai farkawa ta ji ta kwance a kan gado. Tana buɗe idanu ta hango shi ɗaure da tawul. Ga kuma wandonsa da boxer da ya cire ya sha a ƙasa. Ta yi lamu kamar tana bacci. Yana shiga wanka ta miƙe tana sanda tana wajen da kayan suke a yashi. Motsi ta ji, ta yi baya da sauri, ta girgiza kai. Dama abin da ya maido shi kenan. Ya ɗauki boxer ɗin ya sare mukullin, ya fito jallabiya daga closet sannan ya koma ban ɗakin. Wani ranar bai fita ba, yana tare da ita. A tare suka yi girki, a tare suka yi sallar la'asar, magariba da isha. Ya ja sallar raka'a biyu, ya ɗora hannunsa akan goshinta yana jera addu'a. Yana shafawa ya sama da ita ya wuce ban ɗaki. Ta san za a rana, shi dai yana ƙaunar danna ta a kwamin wanka. Bayan ta yi wankan, ya zauna da ita a gaban madubi, ya taimaka mata ta shirya cikin rigar bacci. Yi mata wanka da turaruka masu ƙamshin gaske. Ya sunkuya ya raɗa mata, "Kin kyau matata." Sauran maganar da ya raɗa mata ta saka ta jin kunya sai ya kama ta. Ta koma kan gado ta ja bargo ta kwanta. Har akan gadon ya ajiye mata leda, ya zauna a kusa da ita. Kaji ne guda biyu suna tururi da ƙamshi mai daɗi. Ga yogurt, yana ciyar da ita yana ciyar da kansa. Sai da ta ture hannunsa daga ɗura mata kazar da yake, sannan ya tsaya yogurt ya bata. Ta sha rabi ta ture kofin, ya shanye sauran ya miƙar da ita. Suka wuce ban ɗaki suka yi brush. Ya sama da ita ya kwantar da ita akan gado. Ya kwantar da ita a jikinsa ya ja musu bargo. Ta fara mutsu-mutsu ya ce, "Shh, ki bani in yi bacci ko kuma." Bata bari ya kai ƙarshen zancen ba ta ce, "Na daina." Ya murmusa ya ce, "Yauwa, Allah ya albarka." Ta amsa da amin. Ta yi lamu, a zuciyarta tana zulmin abin da za ta sanar da Ummi idan ta samu nasarar guduwa a gobe. Kusan lokaci ɗaya bacci ya awon gaba da su. Ya ja sallah asuba suka koma bacci, a hankali ta buɗe idanunta. Ta ji shi a kusa da ita. Hannuwansa akan kafaɗanta. Ta motsa ya ce, "Shh, ki bar ni in yi bacci." Ta rufe idanunta ta yi lamu, sai da ta haɗa da dabara sannan ta samu ta zare hannunsa daga kafaɗarta. Ta duro daga saman gadon ya riƙe mata hannu. Idanunsa a lumshe cikin magagin bacci ya ce, "Please Salma, kada ki tafi ki bani." Ta yi mutuwa zaune tana raba idanu, sai ta kalle shi, kuma ta mai da dubanta akan ƙofa. Maganar da ya ta kashe mata jiki ba kaɗan ba. Ta saka hannunta a sumar kanshi tana wasa da sumar, tana magana a hankali. "Kai bacci abinka." Sai da ta haɗa da dabara sannan ta yi nasarar zare hannunta daga riƙon da ya yi mata. Ta tsuri makulli daga wandon da ya cire, ta zura dogon hijab ta fita. Tana tafiya da sauri da sauri tana sauka daga bene, ta buɗe ƙofa da makullin. Ta ajiye shi a inda zai gani. Sannan ta fita tana tafiya gudu gudu sauri sauri. Burinta shine ta fice daga gidan kafin ya farga daga tafiyarta. Mai gadi yana gaida ta ɗaga mishi hannu kawai. Ta yi sa'a ya manta bai kitsa mishi ya hana ta fita ba. Ya buɗe mata ƙofar da ke gefen gate ta fita. Ta tsaye da keke napep ta faɗa ciki, ta ce, "Mu je kawai." Sai dai nisa daga gidan sannan ta samu nutsuwar sanar da shi inda zai kai ta. Dan sauri ya sauke ta a bakin gate ɗin gidan, ta bashi kuɗin shi. Ta juya tana taku tana zulumi haɗi da kitsa uzurin da za ta bayar. Ta ƙwanƙwasa ƙofar da ke gefen gate. Mai gadi ya buɗe ya matsa mata, ta shiga ta wuce ciki. Ta wuce a shirin a falo, ta haura sama. Ta faɗa ɗakin da ta rage kayan da ke jikinta, ta shiga wanka. Tana buƙatar samun nutsuwa domin samun gamsasshen bayanin da za ta yi wa Ummi, ba tare da ta ba da ƙofar da za ta zargi wani abu ba. Ta yi wanka ta fito ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi, ta rufe kanta da mayafi. Ta zauna tana karanta wasiƙar jaki. Tunanin sa manne a zuciyarta. Dan so tana son shi, abubuwan da ya aikata mata ne abin da ciwo. Ya rufe mata halinta sai da ya koyar da ita sansa. Sai da ta mutu akan sa sannan ta gane halin. Ya dawo ya tilasta mata aurensa akan kuɗin aikin Abba. Duk wanda bai ishe shi bai mata dukan kawo wuƙa bayan aurensu, ya raba ta da abbanta. Ya ci amanata da wata aka kawo mata cikin gaba da fatiya. Da hotuna na shaida abin da ya faru, waɗanda duk lokacin da ta tuna ta iya ji kamar ta fasa ihu. Ummi ta faɗo ɗakin ranta matuƙar ɓace, fuskar ta babu walwala. Salma ta yi baya da sauri jikinta yana rawa. "Daga ina kike? Ina kika kwana?" Ummi ta tambaya da tuhuma. Salma ta yi shiru tana raba idanu. Ummi ta kule ta yi mata tsawa ta ce, "Da ke nake magana? Daga zuwa shopping suka neme ki suka rasa, ina kika je?" Da muryar kuka Salma ta ce, "Sace na aka yi." Ta saka kuka ita a dole sace ta aka yi. Ummi ta zuba mata idanu kawai tana girgiza kai, ta so a ce ta faɗa mata gaskiya. Ta taka har inda take.
Salma ta ɗauka rungume ta za ta yi ta rarrashe ta. Sai dai abin da ya faru ya hannun riga da wannan, domin cire hannu ta wanke ta da mari. Salma ta ji marin sosai ta fasa ihu haɗi da tafe kuncinta. Idanuwanta suna zubar da hawaye. Ummi ta ce, "Wannan marin da ni miki na ƙaryar da kika yi ne. Ni zaki mayar uwar kawai? Ashe da aurenki amma kika zo kika zauna a gidan nan? Sannan ki janyo min magana bayan ni ban san komai ba? Duk da ni ma akwai laifi na akan rashin sanin magana auren. Amma yadda kika yi auren ne saka ban samu labari ba. Domin tunda na rabu da ku nake bibiyar rayuwarki. Ko karatun da kika yi a makarantar kuɗi mijina ne ya biya. Salma, kin bani kunya. Saboda wata ta zo ta ce mijinki yayi mata ciki shikenan sai ki tafi ki bar gidan? Idan ƙarya take yi shikenan kin bata gamsuwa na cewa shirin ta yayi kyau? Da kanki kin bata dama ta tarwatsa miki gidan aure. An sanar da ni komai da komai. Ko da kika ga na rabu da mahaifinki, na rabu da shi ne saboda ina gudun kada in faɗa halaka. Abin da ya same shi yana da wahalar sha'ani akan zamantakewa aure. Ban rabu da shi da nufin butulci ba, na rabu da shi akan dole da kuma san in kuɓutar da kaina daga faɗawa halaka. Amma har yau har gobe ina gode mishi akan ceto na dai. Ina mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Salma, idan har na isa da ke, to ki juya ki koma gidan mijinki. Kuma kada ki ƙara maimaita wannan kuskuren. Komai ya faru ki tsaya ki saurari uzurin mijinki. Kada ki ba matan bariki damar tarwatsa miki gidan aure. Ki tabbata kin baiwa mijinki haƙuri akan abin da ya faru. Ki ci gaba da bashi haƙuri har sai ya haƙura. Salma ta daga idanu tana ci gaba da zubar da hawaye ta ce, "Shikenan Ummi, zan koma kuma zan bashi haƙuri. Ki yafe min abubuwan da ni miki. Ki yafe min akan ɓata miki rai da na yi." Na yafe miki. Allah ya miki albarka. Allah ya albarkaci aurenku. Ummi ta faɗa da kulawa. Salma ta amsa da amin tare da rungume mahaifiyarta ta fashe da kuka. Ummi ta saka hannu a bayanta tana bubugawa a hankali. Na haɗu da dangina a Nijar shekarar da ta wuce a sanadin wani abokin karatun 20. Idan mun samu lokaci sai ki je ki gansu. Salma ta gyaɗa kai ta ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ta juya ta fita. Tana tafiya tana share hawayen da suka zubo mata, ta wuce Ashirin a falo. Ya biyo bayan ta yana kiran sunanta. "Salma!" Ta dakata da jefa kafafunta da take a doron kafet da ke malala a fala. "Me ya faru?" Ya tambaya ganin hawaye akan fuskarta. Sai da ta saka hannu ta share hawayen sannan ta bashi amsa da farashin. "Idan ka san komai, to cewa ta in koma gidan mijina. Idan kuma baka sani ba to ina da aure. Wanda muka haɗu da shi a wancan ranar har ya riƙe min hannu shine mijina. Ya yi min laifi ne na baro gida. Shine na haɗu da Ummi uwata mahaifiya." A shirye mai jinjina kai ya ce, "Na gane. Ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ban san kina da aure ba ne. Mu je in sauke ki a gida." Ta gyaɗa kai kawai ya gaba ta bayan shi. Ta buɗe ɓangaren mai zaman banza ta shiga yayin da yake zaune a mazaunin direba. Ya dube ta ce, "Ina ne gidan?" Da sanyin murya ta ce, "Gidansa za ka kai ni GRA." Ya ja mota har zuwa GRA. Ta ƙara mishi kwatance har ƙofar gidan Mumsi. Ya danna hon, mai gadi ya leƙo. Yana ganin Salma a gaban mota ya yi saurin buɗe gate. Yana fakin ta ce, "Ina zuwa." Ta balle murfin motar ta fice zuwa ciki. Duk da suna nan, Mumsi tana zaune akan dogo kujera, Rumana tana akan dining table, tana danna waya. Yayin da Sadiq yake akan kujera mai ɗaukar mutum biyu, idanuwansa a limshe. Rumana ta ware idanu tare da miƙewa da gudun ta rungume ta. Tana faɗin, "Na yi kewar ki ƙawata." Sadiq ya mata kallo ɗaya kawar da kai gefe. Ta ce, "Ina tare da baƙo." Mumsi take, "Zo ki zauna. Rumana, je ki shigo da shi." Rumana ta warware mayafin da ke a saman kanta ta fita. Salma ta ɗora ƙugunta akan kujerar zaman mutum ɗaya. Tana sa ta kallon Sadiq da tun kallon farko da ya mata bai ƙara kula ta ba. Rumana ta shigo tare da Ashrem, ya zauna yana gaishe da Mamsi da ladabi. Ta amsa da sakin fuska. Masu aiki suka cire gaban shi da kayan taɓawa. Bayan sun gaisa, Shirim ya fara masa bayani da cewa mahaifiyarta tana auren mahaifina. Tun daban nan tana can. Ba mu san tana da aure ba ne shi yasa zaman har yi wannan tsayin ba tare da mun tuntuɓe ku ba. Mumsi ta jinjina kai da ce, "Haka ne. Abin farin cikin shine jin ta haɗu da mahaifiyarta har sun samu lokaci a tare. Ka gaishe da ita, idan na samu lokaci zan shigo har gida mu sada zumunci." Ashirin ya ce za ta ji. Sadiq da bai saka musu baki ba, yi kamar babu shi a falon. A cire mai masa sallama ya miƙe ya fita. Mumsi ta juya ɓangaren da Sadiq yake ta ce, "Sadiq, ka tashi ka je ka yi mishi rakiya." Sadiq ya miƙe tare da bin bayan shi. Ya miƙa mishi hannu suka gaisa ya ce, "Sunana Dr. Sadiq, mijin Salma." Ashirin ya ce, "Sunana Ashirin Jafar, dan gidan mijin babarta." Sadiq ya taka mishi har mota yana godiya. "Na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Ashirin ya ce, "Haba, babu komai. Ina baka haƙuri akan abin da ya faru a waccan ranar. Ban san yadda abin yake ba ne." Sadiq ya ce, "Babu komai." Suka yi musayan lambobin waya sannan ya juya ya koma ciki. Kallo ɗaya wa Salma ya miƙe na matakalar bene. Alhamdulillah, ta in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 13. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara.
Mu taimaka marubuciyar da like da kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.